Da sannu zan nema maka gafaran Ubangiji na, ya gafarta maka, ya karɓi tubanka don ka samu aljanna baba. Innahu lallai shi in Allah kana bi ya kasance game da ni Ibrahim hafiya, mai cika mini alkawari ne idan na roƙe shi. Sai ya ce
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Annabi Ibrahim ya ce wa a'tadilukum, zan ƙaurace muku in nisance ku, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba. Idan na bar ku da abun bautanku, wa ad'u rabbi, in je in ta bautawa Ubangiji na, shine ad'u. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, tabbas ba zan kasance bi du'a'i rabbi, dangane da addu'an Ubangiji na da ke roƙonsa, shaqiya, taɓeɓe wanda zai roƙa a ƙi an sa masa ba. Sai ya ce
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق.
Na'am.
وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ya ce mana
وكلا جعلنا نبيا.
Falamma atazalahum, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salamu ya ƙaurace wa babansa da mutanensa, wa ma ya'buduna min dunillahi, da duk abin da suke bautawa koma bayan Allah, bayan yayi hijira, domin ya ce musu inni muhajirun Ila rabbi.
إلى ربي.
Eh?
إنه هو نعم.
Haka ne ko? Eh, fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun Ila rabbi, ya ce ni zan yi hijira, zan tafi wajen Allah na, zan tafi wajen Ubangiji na.
وإني إلى ربي.
To lokacin da ya kaurace musu da abun da suke bautawa, ya tafi can wajen hijiran nasa, daga can ne wa habna lahu Ishaqa, muka bashi ɗa mai suna Annabi Ishaqa, wa Yaquba, muka bashi jika wanda ake kiransa Yaquba, don a wani gun ya ce wa min wara'i Ishaqa Yaquba, bayan tsatson Annabi Ishaqan akwai Yaqubu. Wani gun wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan, nafila bata kai farilla ba in ji malam. Eh, jika kenan Allah ya bashi bayan an bashi Ishaqa, Ishaqa ya aifi Annabi Yakubu. Wa kullan, a taƙaice dai da shi Ibrahim da Ishaqa da Yaqubu, Allah ya ce ja'alna nabiyya, kowanne mun sanya shi annabin Allah ne. Malam kaji baiwa a wajen su. Yace
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wa wahabna lahum, Allah ya ce mun ba su min rahmatina, daga rahamarmu, wa ja'alna lahum lisana sidiqin, kuma mun sanya musu harshen gaskiya. Duk abun da kaji Annabi Ibrahim ya faɗa baya ƙarya, gaskiya ya faɗa. Duk abun da kaji Annabi Ishaqa ya faɗa daga Allah baya ƙarya, gaskiya ya faɗa. Haka Annabi Yaqubu, Allah ya ce mun sa musu harshe wanda baya ƙarya sai dai gaskiya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Lisan sidiqin kuma aliya, madaukakin harshe muka ba su. Ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ya san waye Annabi Ibrahim. Ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ya san waye Annabi Yaqubu, ya san Annabi Ishaqa. Waɗannan mutane Allah ya ɗaukaka su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
ya ce Ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka ambata musu khabara Musa, labarin Annabi Musa cikakke, fil kitabi, fil Qur'ani, a cikin littafin ka Alqur'ani. Labarin Annabi Musa wanda ba shi da tantama malam sai cikin Alqur'ani. Innahu, lalle shi Annabi Musa, kana ya kasance mukhlasan, wanda Allah ya tsarkake shi ne. Allah ya kare shi gabar da yamma, kudu da arewa, ya kare shi daga sabo, ya kare shi daga sharrin shaidanu ɗan uwa musulmi, ya kare shi daga shaidan ya ɓadda shi. Wa kana, ko ka ce mukhlisan, ko shi Annabi Musa mai yawan tsarkake Allah ne, mai kadaita Allah ne cikin tauhidi. Wa kana rasulan, kuma annabin manzon Allah ne shi Annabi Musa, nabiya kuma annabin Allah. Manzo annabi ne kuma manzo ne, manzo kuma annabi kuma manzo ne kuma annabi ne. Ba a yin ɗaya babu ɗaya, ‘yan uwa musulmi.
Wato duka annabi manzo ne, manzo kuma annabi ne. Ba kamar yadda maluma suke fassarawa ba, wai manzo daban, manzo shine wanda zai zo ya ce Allah ya ce ayi kaza a bar kaza, mai wa'azi. Shi kuma annabi, shi kuma shi bai faɗa wa kowa. Wai kowa matarsa ya faɗa wa, to nan ya zama manzo. To a gaya min baya da za a gane shi. Don haka duk wani annabi da aka aiko a duniya, don haka Allah ya aike shi. Don wa ma arsala min qablika min rasulin wala nabiyyin. Annabi aikekke ne, manzo aikekke ne, duka Allah ya aiko su. Don ma'anan annabiyu mai ba da labari daga naba'u ne. Annabin da zai zo ya ba da labari daga Allah, shi yasa ake kiransa annabiyu, ma'ana mai ba da labari, labarin kuma daga Allah. Don haka ashe babu wani wanda za a ce annabi ne ko ba a ce manzo ba, babu shi. Sai ya ce
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Labarin da muke so mu baka ya Rasulallahi, muka ce ka faɗa wa mutanenka, wa nadainahu, shi Annabi Musa mun kiraye shi, min janibi turil aimani, ta gefen dutsi na dama, hannun damansa. Tafiyan nan da yake dutsen yana ɓangaren hannun damansa, to ta nan muka kira shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qarrabnahu, bayan Musa ya zo inda muka kira shi, wa qarrabnahu, sai muka kusanto da shi, muka ce zo dab dab da mu, najiyan, domin ganawa. Yau ka zo zaka gana da Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam ka ji ɗaukaka, in ji Allah. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, ya ce minhum man kallama Allah. Babu shakka Allah ya ɗaukaka darajar wasu annabawa akan wasu. Yace minhum, domin daga cikin annabawan, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya yi zance da shi baki da baki. Malam ɗaukaka ai ta isa ana. Yace
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
shi ma Annabi Musa alaihi salamu, wa wahabna lahu min rahmatina, mun bashi rahamar mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akahu, muka nada dan uwansa Haruna, wanda ake kiransa Haruna, nabiyan, shi ma a matsayin annabi. Don haka muka karfafe shi da Annabi Haruna alaihi salam. Yace wa ka nada dan uwana ya zama abin nan ne ko rabbi shirali wa bi kaza kaza, sai da ya ce Haruna akhi, ya ce ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kan nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Kaji roƙon da yayi. Allah ya ce wannan an biya maka, sanashuddu abdaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Babu shakka na yarda zan karfafi dantsinka, zan karfafe ka da dan uwanka Haruna, kuma in ba ku ayoyina, kuma zan kiyaye ku, babu wanda ya isa ya gamu da ku ya kashe ku. Haka Allah ya kare su a gaban Fir'auna. Sai ya ce mana
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
kaji annabawan Allah. Wa ya Rasulallahi khabara Isma'ila, labarin annabi Isma'ila fil kitabi fil Qur'ani, a cikin littafinka Alqur'ani, labarin annabi Isma'ila cikakke babu coge malam, sai dai cikin Alqur'ani. Innahu, lalle shi annabi Isma'ila, kana sadiqal wa'adi, mai yawan gaskata alƙawari ne, al'adansa shi bai saba alƙawari. Wa kana, kuma ya kasance rasulan, manzo aikekke, na biyan, mai ba da labari daga Allah, annabin Allah. Yace
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
wa kana Isma'ilu, shi annabi Isma'ila ya kasance ya amuru ahalahu, yana umurtan iyalansa, ya amuru ahalahu, yana umurtan mutanensa da yake musu jagoranci, bis salati, ai bi iqamati salati, ai as-salawatil mafrudatil kamsa, wannan salloli da muka sani, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, shine suka zo bil alif wal lam. Wato ma'arifatun tadullu ala shay'in ma'rufin, al ma'arifatu tadullu ala shay'in mu'ayyanin. Wato wannan salloli da muka san su su ne annabi Isma'ila yake yi, yake umurtan mutanensa, yake umurtan iyalansa, don kada wani yayi gigi ya ce sallah sabuwa ce. Annabawan Allah sun yi ta kafin mu zo. Waz zakati, kuma yana umurtan su wai wa ita'iz zakati, Da ba da zakka. Kai wa kana annabi Isma'ilu ya kasance inda rabbihi, a wurin ubangijinsa, maradiyan, yarjejje ne, dan aljanna. Ya ce mana:
واذكر في الكتاب إدريس.
Ya ce:
إنه كان صديقا نبيا.
Wadhkur dai ya Muhammadu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, khabara Idrisa, shi ma la yansarifu, kuma mulafun ne a wurin, amma wato maf'ulun bihi mahzufun li huzifa li ilmi bihi. Wa dhukur, annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ambata khabara Idrisa, labarin annabi Idrisa, fil kitabi, fil qur'ani, a cikin littafinka alqur'ani. Innahu, lalle shi Idrisu, kana ya kasance siddiqan, mai yawan gaskiya ne, nabiyan, annabin Allah aikekke daga Allah. Yace:
ورفعناه مكانا عليا.
Iyakar ayan kenan ko? Wa rafa'anahu, shi annabi Idrisu, inji Allah, ya ce mun ɗaukaka shi wajen daraja, makanan, bigire, aliya, maɗaukaki. Yana daga cikin maɗaukakan annabawa shi annabi Idrisu alaihi salamu. Ba wai ya shiga aljanna kafin annabi Muhammadu ya shiga ba, a'a. Wancan labari duk da kuke ji labarin kanzon kurege ne. Allah ya ɗauke, mun ɗaukaki darajansa makanan, a bigire, yana da muƙami aliyan, ɗaukakekken muƙami, in ji Allah. Sai ya ce:
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Ya ce:
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Ula'ikal madhkuruna ay al-anbiya, wa'annan annabawa duk da aka ambata, alladhina an'ama Allahu alaihim, su ne waɗanda Allah ya tabbatar da ni'imansa a kansu. Bala da Allah ku ji, don su ne waɗanda Allah ya tabbatar da ni'ima a kansu. Minan nabiyina, suna daga cikin jerin annabawan Allah, domin ba dukansu annabawan aka ambata a nan ba. Kuma su waɗannan duk da aka ambata, min zurriyati Adama, daga tsatson zuriyan annabi Adamu ne suka gangaro, suka tafo, suka iso annabi Nuhu. Aka yi abun da za a yi, aka hallaka arna a cikin jirgin ruwa. Su waɗannan ragowa yanzu wanda suka iso yanzu, wa mimman hamalla ma'a Nuhin, suna daga cikin wanda muka ɗaukake su tare da annabi Nuhu a cikin jirgi. Kuma su wa min zurriyati Ibrahim, daga Nuhun suka gangaro annabi Ibrahim, suna daga cikin zuriyan annabi Ibrahim, domin shi annabi Ibrahim jika ne ga annabi Nuhu alaihi salam. Wa Isra'ila, suna daga cikin zuriyan tsatson annabi Isra'ilu, shine annabi wato Yaqubu, inji Allah, annabi Ishaqa kai shine Isra'ila ko. Wa mimman hadaina, suna daga cikin wanda muka shiryar da su, wanda Allah ya shiryar da shi ya shirya. Wajta baina, ko muka zaɓe su domin kanmu, inji Allah. Su wayannan siffan su, idza tutula alaihim ayatul rahmani, idan ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru, sai su faɗi sujjadan, suna masu sujuda, suna masu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, wa bukiya, suna kuka domin imani da Allah. Yan uwa musulmi, kaji halayyansu. Sai ya ce:
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Ya ce mana:
فسوف يلقون غيا.
Wa'annan dai yanda Allah ya faɗe su, malam, kun ji zuriya mai kyau, zuriya mai bin Allah. Allah ya ce to fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu masu mayewa suka maye bayan su. Su kuma da suka zo, ba an ce annabi Isma'ila wa kana ya'muru alahu bis salati ba ko? To su wa'annan da suka zo, aba'us salata, sallah suka tozartar. Wasu suka daina yi, wasu suna yin ta gashi nan dai sai abin da Allah ya yi. Wattaba'u shahawat, suka bi son zuciyansu, suka bi son abin da zuciyansu take so a nan duniya. Allah ya ce fasaufa, da sannu waɗannan, yalqauna, za su gamu da, za su shiga gayyan, wani rami ne a cikin wutan jahannama, in ai nitso ba a jin labarin mutum.
Shine gayya kenan, a cikin wutan jahannama yake. Sai ya ce
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة.
Ya ce mana
فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah ya ce illa man taba, wanda ba zai shiga wannan gayyu na wadin wutan jahannama ba, sai dai wanda ya tuba daga tozartar da sallah. Ba a barin sallah a yi wannan a bar wannan, sallan gaba ɗaya Allah baya karɓanta. Dole ka jera su a jere kuma akan lokacinsu, in kai ba akan lokaci ba kuma Allah baya so. Duka yana daga cikin tozarta sallah ɗan uwa musulmi. Don haka illa man taba, sai wanda ya tuba ya daina tozartar da sallah, wa amana ya gyara imaninsa, wa amila salihan yayi aiki na ƙwarai wanda Allah yake buƙata. To fa ulaika, waɗancan kan da suka tuba suka daina tozartar da sallah, suka gyara aikinsu, suka gyara imaninsu, yadkhuluna aljannata, inji mai aljanna ya ce za su shiga aljanna, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wala yuzlamuna ay wala yunqasuna shay'an min hasanatihim, ba za a tauye musu komi daga cikin ladansu da Allah ya zo ya ba su ba. Sai ya ce
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Na'am.
إنه كان وعده ماتيا.
Jannati, wato bayanin aljannata inda aka ce da kuluna aljannata, don aljanna kawai aka ce, kuma aljannan ga sunan daban-daban. Allah ya ce jannati adanin, jaljannan ni'ima ake faɗa, wanda ba a taɓa yin ni'ima irinsa ba irin na jannatu adani. Kuma wurin zama ne, ba za a ce ka tashi ko lokacinka ya ƙare ko an baka noti, har abada ne. Allati wa'adar rahamanu, wanda Allah mai rahama yayi alƙawarinta ibadahu ga bayinsa bil gaibi a ɓoye. Yanzu tunda muke ibadu zuwa ga Allah, babu wanda ya taɓa ganin aljanna. Labari alƙur'ani ya ba mu, muka ce mun ji mun gani mun yadda cikin jinin jikinmu. Wannan shine ake kiransa imani. To Allah dubi yanda bayin Allah suke neman aljannan nan. Labari ƙur'ani ya ba su, amma sun duka neman aljannan nan saboda tsaban imani da alƙur'ani. Mun yadda akwai ta, mun yadda in an yi aiki mai kyau za a ba mu ita, shi yasa muka dage da ayyuka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ita ce wa'adar rahamanu, wacce Allah mai rahama ya alƙawarinta ibadahu ga bayinsa bil ghaibi a ɓoye, sai an je kiyama za a gani ma. Innahu lalle shi Allah kana wa'aduhu, alƙawarinsa ya kasance ma'tiya, mai zuwa ne la mahalata. Wanda kaga an je bai shiga aljanna ba, to bai abin da Allah nan ya faɗa ba. Sai ya ce
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Ya ce mana
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Idan sun shiga gidan aljannan nan, Allah ya ce la yasma'una fiha lagawan, ba su jin yasasshen magana. Wannan ya ce ƙarya kake, wannan ya ce ka ci kaza kaza kaza, irin wannan labari na banza. Allah ya ce ‘yan aljanna ba sa jin wannan. Illa salaman, ai yatasallamuna fi ma bainahum wa yafshuna salama fi ma bainahum fil jannati. Sai dai assalamu alaikum wa alaikum assalam. Malam, wata kalma mai daɗi, domin ita wannan kalma a cikin aljanna ma da ita ake amfani. In an yi sallah ana yin ta, in an je cikin gida kafin a shiga gida ana yin ta, in musulmi ya gamu da musulmi yana yin ta, in sun taru wurin sallah suna yin ta. Wannan tahiyyatuhum fiha salamun, gaisuwan yan aljanna ne. Allah ya ce mu yi amfani da ita a nan duniya, da fatan Allah ya karɓa mana ita aljanna mu je mu yi ta. Don haka ake son yayin salama, ka gamu da ɗan uwanka ka ce assalamu alaikum, shi kuma ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. In ka je gidan mutum ka ce assalamu alaikum, shi kuma ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Idan kun taru a masallaci kun yi wa Allah aiki, ku ce assalamu alaikum, kuma ko kai kaɗai ne assalamu alaikum zaka ce. Akwai bayin da baka gani a wurin, yawwa, akwai bayin da baka gani a wurin, mala'ikun Allah suna nan a wurin. Shi yasa ake so a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malamai ma masu ƙarin gishiri suka ce kai a hannun dama, kai a hannun hagu.
Wani ma da ya zo ka yi a gaba ma, wani sallama uku ma ya ce za a yi. ‘Yan uwa musulmi, ka je kawai ka gani, yi sallama uku ma ya ce a yi. Kwarai da gaske. To wannan sallama Qur'ani shi ya zo da ita. Haka nan baƙin Annabi Ibrahim da suka zo wajen Annabi Ibrahim ita suka yi. ‘Yan uwa musulmi, don haka sallama ana son ta, idan Allah ya karɓe ta mu mun yi ta, inji mata. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Don haka ya ce wa idza hujitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Da kun tabbata an muku wannan sallama, to ku mai da kwatankwacin wanda aka muku, ko ku yi wanda ta fita ma. Bai ba an ce assalamu alaikum ba, to ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baƙin Ibrahim da suka zo haka suka ce, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Yace innahu hamidun majidun. Don haka ayi sallama, in kun yi sallah kuma kar ku tashi sai kun yi sallama. Ba su wani in yi sallama, ya sallah ya gama sai butsa ya tashi. Wai shi babu sallama alqur'ani. Kai dai baka daidai kai karatun dai. Yawa, wannan sallama kar ai wasa da ita. Yan uwa musulmi, ai kai da ka zo neman aljanna a wajen sallah kuma? Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Yace, ai nake ji.
ولهم رزقهم فيها.
Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya ko?
Na'am.
Kuma su wannan ƴan aljanna suna da rizquhum, da'amuhum. Ba rizqu na kuɗi ba, ba a kashe kuɗi ba a kasuwanci.
Na'am.
Alhaji Muhammadu mai shinkafa. A kuɗi lada kawai za a karɓa. Abinci ne lafiyayye wanda Allah ya ce shi yake hiya wa bayinsa, ƴan uwa musulmi, shine rizquhum. Kuma ana ba su wannan abincin a duniya. Yaya muka saba? Da safe in baka ci ba babu lafiya. Haka ne ko? Sannan abincin rana in baka ci ba babu lafiya. Daga abincin rana har zuwa na dare ana kiranta ashiya. Don haka ana ba su abincin nan yadda suka saba, kamar yadda ake ba su bukuratan, safiya, wa ashiya da maraice. Haka ake ba su amfani. Ba wai wata rana ce za ta zo ta nuna la'asar ta yi ko safiya ta yi ba, ai ranan babu ita. Sai ce to za a riƙa ba su kwatankwacin irin yadda suke ci lokacin safiya wa ashiya da maraice. Don a can babu safiyan, babu maraicen, yan uwa musulmi. Ranan ta riga ta an karya ta, ba ta aiki. Yanzu wani zama ne na dindindin. Ai shi yasa aka kira ta yawmul akhirati ko? Ranar ƙarshe. Ai to daga ita ba rana kenan. Yan uwa musulmi, kowa ya shirya daga ranar ƙarshe, ranar lahira in ta tsaya, to babu rana gabanta kuma. Shikenan. Yanayi ya canza. Eh, ƙwarai da gaske. Yanayi ne ya canza, yanayi ne marar gajiya, yanayi ne babu wani abu. Malam, haka za a tafi. Babu zafi, babu sanyi. Haka za a tafi a cikin wannan rayuwa, ƴan uwa musulmi, na jin daɗi. Kuma daɗin daɗawa ma babu mutuwa. Eh, ƙwarai da gaske, illa mautatan al'ula'i. Ai sai duk sai mutuwar mu na farko da muka yi shikenan. Mutuwa ta ƙare, ƴan uwa musulmi. Don maluma sun ce bayan an gama hisabi za a ce to ta zo a sa wuƙa a yanka ta. Kar ka tambaye yawwa. To abin da aka yanka ai ya mutu. Eh, ƙwarai da gaske. Yau kaji wai Allah za a kira a taro a ce ina ƴan aljanna, sai sun zo an taru, sai ya kira mutuwa, to bari a nuna muku yau kuna cikin aminci, babu tsoron mutuwa, wai sai a yanka ta a bayyana jama'a. Kowa ya tabbatar ba zai mutu ba kawai. Ai babu mutuwar, ƴan uwa musulmi. Eh, Allah Ubangiji ya ba mu dacen zuwa wannan aljanna. Yace,
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, tilkal jannatu allati nurisu, tilkal jannatu, waccar aljanna, waccar aljanna da aka gama bayaninta yanzu, allati ita ce nurisu, mu Allah muke gadar da ita, min ibadina, ga bayinmu. Kowa da kowa Allah ya ce, man kana taqiya, wanda ya kasance mai tsoron Allah. Allah ya ce yayi yayi, Allah ya ce ya bari ya bari, Allah ya ce ya tsaya ya tsaya, Allah ya ce ya zauna ya zauna, Allah ya ce ya tafi ya tafi, Allah ya ce ya dakata ya dakata.
Na'am.
Wannan su ne masu tsoron Allah, su Allah ya shirya wa. Ya ce,
وما نتنزل إلا بأمر ربك. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Ya ce mana,
وما كان ربك نسيا.
Wannan ayoyi da ‘yar uwarta, wato ai mutadamminatun ne Bi su'alil kuffari ko bi istihza'il kuffari ila nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tana tattare da izgilanci da annabi da kafirai suke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan lisanul hali ya nuna akwai lokacin da wahayi ya yanke, annabi Muhammad yana zaune babu wahayi, har kafirai suka fara masa izgilanci, su zo su ce a ya Rasulallahi, na izgilanci, a ce har yanzu wahayin bai zo ba ne, sai su je su zundance su ce dama ƙarya yake yi. To wannan shine a cikin suratul Duha Allah ya ce masa aka ƙyale su, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai yanke da kai ba, kuna nan tare. To don haka wannan aya take tattare da wancan. Allah ya ce da mala'ika ya zo bayan wannan fatara da aka samu, mala'ikan ne ya zo ya ce masa wa ma natanazzalu, malam kaji labari har ya je wajen Allah. Wa ma natanazzalu, mu mala'iku ba ma saukowa illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Da za a shekara 1000 Allah bai ce mu zo ba ya Rasulullahi, ba za mu zo wajenka ba. Malam kaji su kuma la yasuna Allah ma amarahum, lahu ma baina aidina, domin duk abin da ke gaba gare mu na duniya yana ga Allah, wa ma na lahira yana ga Allah, wa ma khalfana, da abin da yake baya mu na duniya gaba da baya, sai yadda Allah ya faɗa mana haka muke tasarifi, ba mu yin abun kai mu, in ji mala'ika yake faɗa ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa ma kana rabbuka Wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin dahira da duniya.
وما بين ذلك.
Wa ma kana rabbuka, kuma Ubangiji kan bai kasance nasiya mai mantuwa ba. Duk abin da kaga Allah bai manta komai ba ya Rasulullahi, bai manta da kai ba, bai ban kwana da kai ba, kuma bai yanke da kai ba. Allah ka yana nan tare da kai, yanzu ba gashi ya dawo ba. Sai ya ce
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Rabbus samawati khabarun li mubtada'in mahzufin, wa ma kana rabbuka ko? To don haka za a ci gaba da bayanin rabbuka din. Ai huwa rabbus samawati, rabbukan nan shine ubangijin sammai da ƙasa, wal ardi da ƙasa, shi ya ƙago halittarsu da ba su, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakaninsu. Fa'abudhu, masa annabi ka bauta masa. Fa'abudhu, maza mai bin annabi sallallahu alaihi wasallam ka bauta masa shi Allah. Ad-damiru anha'u a'idun ila Allah tabaraka wa ta'ala. Wastabir, kuma kayi haƙuri li ibadatihi. Wannan suna da yawa ko malam gali? Ko ya fita? Yana waje, shi yake dan faɗa mana ai. Li ibadati mai alujan nan suna da yawa. Guda uku ne a Qur'ani. Wastabir li ibadati, masu aluja ba su da yawa. Hal ta'lamu lahu samiya? Kai da kake kin bautan Allah, da kai mai bautawa Allah, ka taba jin wanda ake kiransa Allah? A ce Allah bayan wanda ya halicci sammai da ƙasa, baka taba jin wani suna da ake kira Allah ba in ba Allah rabbus samawati wal ardi ba.
Tabbas.
Sai ya ce
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Allah ya ce wa yaqulu lil insanu, mutum kafiri mai musun tashin kiyama, Allah ya ce yana cewa a idza ma mitu, yanzu idan na mutu, la saufa, da sannu, ukhraju, za a fito da ni, hayyan, ina mai rai. Wai kaji yana musu in ya mutu Allah ba zai tada shi ba. Sai ya ce
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
awala yadhkuru al-insanu, shi mutum kafiri mai musun tashin kiyaman nan ba zai tuna ba ne anna lalle mu Allah khalaqnahu, mu muka kago halittansa, min qablu, kafin ya zo har yayi wannan maganan banza a lokacin walam yaku shay'a, bai zama komi ba. Yanzu ma kafin babansa ya haifi ma, mu ɗauki gajeren tagadiri, kafin babansa ya haifi ya auri mamarsa, shi yana ina ma tukunna, ko nan aka tsaya. Balle akwai lokacin da shi kansa kakanmu Annabi Adamu ba shi a duniyan nan. Shi mai musun tashin kiyama ba zai tuna wannan ba.
To ko da kafin ma mahaifinsa ya auri mamansa dai aka ce a ba da labarinsa, wallahi ba mai ba da labarinsa, don walam ya kushe a bai kasance komai ba a lokacin. Sai ya ce
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Fawarabbika, da girman Ubangijinka ya Rasulallahi. Allah fa ya tabbatar ya wajabta wa kansa, ya ce lana shurannahum, lalle mutanen duniya kaf da na farko da na ƙarshe sai mun taro su, ba su kaɗai ba, washayatsina da shaiɗanu, Iblis da rundunansa. Allah ya ce sun malanuhdirannahum, sannan mu halartar da su haula jahannama, a gefen wutan jahannama, jithiya, a durƙushe, kowa ya ni dawo. Malam, kowa wanda yake a wurin bawan Allah ne sai ya durƙusa wa Allah a wurin, ɗan uwa musulmi. Wato yana cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan. Halittun da ke cikin sama suwa kenan? Mala'ikun Allah. Mala kasan daraja ta ƙare da duk halittun da suke ƙasa har da annabawa ciki, ai malan daraja ta ƙare. Allah ce babu mai halattar filin kiyama a gabansa illa atir Rahman, face ya zo gaban Allah mai rahama abdan, yana bawa. Don haka duk kowa zai zo ya durƙusa, Allah zai hisabi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Summa, sannan bayan an tara su sun durƙusa, Allah ya ce lananzi anna min kulli shi'atin, za mu bi kowace runduna, kowane annabi da jama'ansa, za mu tsame ayyuhum daga cikinsu, ashaddu ala rahamani itiya, wanda ya fi yi wa Allah girman kai da ɗigawa. Za mu ji mu tsame irin waɗannan ja'irai masu yi wa Allah girman kai, za mu raba su da mutanen kirki, mu je mu ce musu wamtazul yauma ayyuhal mujrimuna. Gaba ɗaya a cikin taron duk wani kirminan mai laifi ba na so in gan shi a wurin, ya ware ya koma can. Malam, mutane da kansu ko ba a kira suna ba za a ga ana warewa. Allah zai bar mutanen kirki kurun auren yan uwa musulmi. Malam, hisabin ba mai wahala ba ne ai, yan uwa musulmi. Sai ya ce
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها سليا.
summa Sannan lanahanu, lalle mu Allah, a alamu, a filin mun fi kowa sani, billadina hum, ga waɗanda yake su aula biha siliya ko suliya, wato waɗanda su fi cancantan shiga wuta. A taron mu san ƴan wuta, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Muna nan fa a haula jahannama. Allah ya ce wa in minkum, ma minkum, in wato manfiya ce, ai ma minkum, babu wani daga cikin ku halittu da aka tara, illa wariduha, sai ya cirgawa wannan kwari din da aka durƙusar da mutane. Kana ala rabbika, ya kasance akan Ubangijinka hataman, dole ne, ko ana so ko ba a so za a zo kawai. Maƙabiya al'amari ne wanda aka riga aka hukunta, kowa sai ya zo. To a nan ne maluma suke cewa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya cizga ya shiga wutan jahannama. A filin akwai mutanen ƙwarai, akwai 'yan aljanna, akwai shaidanu da Allah ya tsatsame, ya ce lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Kaga mutane biyu ne a wajen, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To menene fa'idan cewa kowa sai ya shiga wutar? Wai hatta annabawa babu wani daga cikin ku sai ya ci wai cikin wutan, ana nan gefen wutan jahannama. Amma Allah zai zo, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'al kitabu waji'a bin nabiyina wash-shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamuna.
وهم لا
Allah ne zai yi shari'a tukunna, sai an ba ɗan wuta takarda ta hannun hagu, an ba ɗan aljanna takarda ta hannun dama, sannan kowa tukunna an gama hukunci. Sannan a filin Allah zai ce ina mala'ikun rahama ko mala'ikun zabaniyawa masu gadin wuta, a ce wasiƙan ladina kafaru ila jahannama An gama wa kafurai hukunci, ku zo ku kora su zuwa wutan jahannama zumaran, in kun je a sa su. Sannan a ce ina mala'ikun rahama, su ce ga su, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati. Eh, wannan shine masu abun nan suka raba. Wasiƙa na farko korawa, ko ana so ko ba a so sai an tanka da yanzu don wuta za a kai su. Allah ce sai aka ce to wannan kuma akan ce sai a reka su. Yo, ai kai da kanka ma za ka tafi da gudu, don aljanna za a saka me na kora. Ai maluman abin nan suka ce a wannan rekawa ake faɗa, a ce mala'ikun rahama ku zo ku reka ɗan aljanna zuwa ga aljannan su. To me ya kai annabawa shiga wuta? Me ya kai salihai su shiga wuta? Me ya kai bayin Allah na ƙwarai su shiga wuta? Wai ai za a shimfiɗa menene siraɗi mai kaifi kamar reza, siriri kamar gashi, ko mai kaifi kamar ƙuna, saboda kaifinsa ya kai ƙuna, kamar wuta ta taɓa mutum kaifinta. Eh, wai a shimfiɗa zaren daga gaban wutan jahannama na farko zuwa gaba na ƙarshe. Malam sai ka ce sojoji, ka ji gwale-gwale, ka yi sallah, ka bi annabi Muhammadu, ka yi nafilfilin dare, ka haƙura da saƙon Allah, ka je Allah ya ɗaura maka igiya a gefen jahannama. Haba malam, da Allah da annabi. Ah, wallahi faɗa wa za a yi malam Alhaji Muhammadu. To an ce siriri ne, an ce siriri, wanda zai iya hayewa malam? Eh, siriri siriri kaman gashi ya zai hau? Wallahi ba za ta hau ba.
Tunda ya ce sun malalan nan sai annabi kullu shay'in, to za a hau siratin kafin Allah ya ware.
To Kafin Allah ya ware waɗannan ne, kaga dai labarin su dai ya lalace malam Kamisu, labarin duk ya dabalbale. Allah ya ce in ya tara su zai tuɓe mutanen banza ya ware su.
Jahannama ma sun ce ta musulmi ce.
To sun santa ne? Ai daga cikin babu wutan da tafi komi zafi kan wutan jahannama, saboda duk sauran na kofofinta ne. Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'i laha sabatu abwabi. Duk wanda kaji lazza, hudama, sakara, wane ne, hawiya, menene, duka kofofinta ne guda bakwai in ka ƙirga wuta. Allah wannan ita ce babbar su, shugabar su kenan. Wanda duk ya shiga jahannama magana ta kare. Yace wa inna jahannama la maw'iduhum, jahannama ita ce ma'alkawartansu, domin ita jahannama la hasabu atu abwabi, kofofinta guda bakwai ne. Wayannan duka da ake lissafa kofofinta ne. Ita ce uwar bala'i. Wa ce ta musulmi? A musulmi ina lazma'una hasisaha, ko motsinta Allah ya ce a sautul abinan ne haji ne ko anbiya'i, yace ko motsinta bal wahum anha, su sai an nesanta su da wuta ma, ba su ba ita. Ina musulmi zai je wannan wutar? Allah Ubangiji ya kare mu. To ashe kenan ƴan uwa musulmi, nan fili ne na hukunci inda Allah zai yi hukunci, ya kai ƴan aljanna aljanna, ya kai ƴan wuta wuta. Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى
Eh, ana Malam Musa, ai nan za mu kwana ina gani ko?
Na'am.
Ko muna da sumuni a kusa? Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw, daga wannan filin Allah ya ce nunajjil ladina taqaw, duk wanda suka tsare dokan Allah daga nan za mu tseratar da su.
ثم ننجي
Yau ina su ina jahannama. Wa nazaru zalimina, sai mu bar azzalumai fiha a ciki jisiya a durƙushe, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a zo a kawo mala'iku yanzu su kora su cikin wutan jahannama. Sai ya ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Na'am. Wa idza tutula, wa'annan fa duk ba a banza Allah ya ba su wannan abun ba. Wa idza tutula alaihim ayatuna, idan ana karantawa kafirai ayoyin mu bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu, waɗanda suke bayyana haram da halal, mai kyau da mummuna, hanyar aljanna da hanyar wuta. Qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafuta sai su ce lilladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Tun daga nan duniya suke musu wannan magana, suke ce ayyul fariqaini khairun maqaman, tsakanin mu da ku jama'a guda biyun nan wane ne yafi kyakkyawan muqami mai daraja a nan duniya, ga kuɗi ga mulki ga komi.
Wa ahsanu nadiya, tsakaninmu wa yafi yawan jama'a shine nadiya. Waye yafi yawan jama'a? Abinda ku tsiraru ne ba ku da yawa. Allah ya ce aikin banza, ai wa in tudi akthara man fil arabi, yo in ka bi ma yafi ya yawan mutanen duniya, Allah ya ce annabi yudilluka an sabilillahi, za su ɓadda kai daga hanyar Allah. Domin dalili, duk yawansu in yattabi'una illa zanna, ba abinda suke bi sai zato.
Tabbas.
Domin duk wanda ya bi ba alqur'ani ba ai zato ne. Yau za a yi haka ko ba za a yi haka ba, in an yi haka ko za a yi kaza. Amma alqur'ani alhaqu ne kawai. Kullu ma qala alqur'anu fa huwa alhaqu. Duk abinda alqur'ani ya faɗa gaskiya ne, babu ƙila wa ƙala, babu tantama, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah ya ce wa kam, da yawa annabi Muhammadu, kasiriya kenan, a halakana muka halakar qablahum kafin su mutanen naka, min qarnin, al'umomi daban-daban, su da muka halakar da su kafin mutanenka, hum ahsanu athathan, sun fi su kayan more rayuwa, wari'iya da kayan ado wanda za a kalla ido ya ji daɗi. To waɗancan mutanen da muka kashe, in ji Allah, sun fi mutanenka komi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Hatta idza ra'aw
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون.
Kaji imma. Ba ta hana maf'ulun bihi fatahansa.
فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Eh mana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ka faɗa musu, man kana fi dalalati, duk wanda ya zaɓi ya kasance a cikin ɓata, ana ta kiransa yana ƙi, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, falyamdud lahu rahmanu madda, Allah zai ƙara masa ɓata, ya ƙara ingiza shi. Wa man yushaqiqir rasula wa man yushaqiqir rasula ko min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina Nuwallihi ma tawalla wa nuzlihi jahannam wa sa'at masira.
Nuwallihi. Hakika.
Duk wanda ya zaɓi ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa muminan farko, dukka wa'annan alqur'ani suka bi, mutum ya zo ya saba musu, Allah ya ce to za mu ingiza shi inda ya tasan ba, ƙarshe dai a tunkuɗa shi cikin wutan jahannama. Don haka fal yabdullahu rahmanu madda hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da suka ga ma yu'aduna, abinda ake musu alƙawari, ma ɗin nan immal azaba, ko dai azaba ta zo musu a nan duniya ta kama su irin yadda aka yi wa adawa da samudawa da mutanen Lutu, wa imma sa'ata, ko ba a kama su da azaban ba, kararrab sai tashin kiyama ta zo a ce ita ce. To fa saya alamuna, a rannan ne za su san su kafirin, man huwa sharrun makana, ba suna ce khairun makaman ba, a rannan za su gane waye mai mummunan matsayi, domin wuta za a tafi. A rannan za su gane wa abu junda, waye mafi raunin runduna din, shine nadiya. Kun ji an fassara muku ita. Wa asanu wa abu junda, rannan za su gane waye mafi raunin runduna, domin rundunar tasu suna kallo za a sa su a wuta, ba za su iya magance musu komi ba. Yace
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Na'am.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Ba an ce falyamdullahu rahmanu madda ba, su Allah zai ƙara musu bata ba. Wa yazidullahu alladhina tadaw huda, kuma Allah yana ƙara wa waɗanda suka kama hanyar shiriya shiriya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A suratul Muhammadu ma yayi magana mai kama da wannan, wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqawahum. Waɗanda duk suka rungumi hanyar shiriyan nan, to Allah zai ƙara musu shiriya kuma zai tusa musu tsoron Allah a zukatansu. Wal baqiyatu salihatu, wanzazzun ayyuka wanda za a yi tun daga nan duniya a tahi ranar kiyama kuma ba su lalace ba, su ne wanzazzu wanda za a amfani da su a yi sakamako a ba ɗan aljanna aljanna. As-salihatu na ƙwarai, irin salloli na farilla, tsare dokokin Allah, kyautata wa iyaye, zama lafiya. To Allah ya ce khairun inda rabbika, Shi yafi alkhairi a wurin Ubangijinka thawaban, wajen ba da sakamako na lada, inji Allah. Wa khairun maradda, wannan shine mafi kyawun magangara inda za a shiga a zauna a rayu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana.
Amin.
Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin da ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah muna roƙonka dai, Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka zauna da ƙasashen mu a maƙotan mu lafiya. Allah ka ba mu lafiyan jikunan mu, ka ba mu zama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa illam akwai Alhaji Sabi'u namu nan ya samu ya wanda ake kiranta Rahima ko Rahimatu ko. Allah Ubangiji ya mata albarka. Allah Ubangiji ya kare ta daga sharrin duniya da na lahira. Allah Ubangiji ya kare ta daga sharrin shaitan. Allah ya raya ta cikin addinin musulunci. Allah Ubangiji ya sa ta yi rayuwarta a cikin addinin musulunci. Allah ya mata albarka. Wato ita uwar kuma Allah Ubangiji ya bata lafiya, ya bata lafiya, ya bata shayarwa, ta shayar da shi, ta shayar da ita lafiya. Allah Ubangiji ya bata lafiya, ya ƙara mata lafiya, ya mata sakamako cikin ɗawainiya da ta yi na ɗaukan ciki da kuma haife shi da shayar da shi. Shi kuma uban Allah Ubangiji ya ƙara masa buɗi, albarka alƙur'ani. Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya ƙara masa buɗi, yanda zai riƙe su ya riƙe wasu, albarka alƙur'ani. Mun ma Allah Ubangiji ka mana buɗi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Alhamdulillah.
Fatiha. Ba da Musa.